'Yar bangan siyasa, littafi na 25. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai da tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alihi sahabbansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin 'yar bangan siyasa, littafi na 25. Yayin da littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Khalifa da gogon naku bakin su ya mutu muru saboda ma dukkanin su sun rasa tudun dafawa, sun ma rasa ma wani tunani ne za su yi. Shin yanzu ina za su samu yaran nan? Su ɗin duka tunaninsu babu ma inda suka san su da shi sai nan, don suna tunanin ma ita ma uwanin a nan take, ashe ba haka abun yake ba. Gashi gurin wanda suke tunanin ma samun cikakken bayani shi ma ya ce bai ma san ma sunan garin da suka nufa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A littafin da ya gabata masu saurare a wurin ne muka dakata kamar yadda na sani idan har ban manta ba. Littafin ya samu rubutu daga Binta Umar Abbale wanda ni Sadiq Namiji nake karanta muku shi a ƙarƙashin ɗaukar nauyin Princess Maryam Gombe kamar yadda kuka sani. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu ce kai tsaye. Cike da farin ciki da walwala ya shiga gidan nashi yana kwalawa matar shi kira. Kuluwa ta fito daga wani guri wanda alamu ma suka nuna cewar madafi ne wurin, wato kicin. Hannunta da wata ƙatuwar mara da alama ma kwasan tuwo take. Ta ce, "Malam, gani nan, Allah ya sa lafiya." Irin wannan kira kafin ma ta rufe bakinta sai idanuwanta ya sauka kansu uwani da 'ya'yanta. Lokacin ƙanƙani ma ta gane fuskar uwani tana faɗin, "A'a, yau kuma uwani ce a garin." Uwani da su Wasila duk sun ga sauyin fuska a tare da ita lokacin da take magana, da alama dai ba ta yi maraba ma da zuwan su garin ba. Kawu Madu yana washe haƙoransa ya ce, "Wallahi kau, ni ma na yi mamaki sosai don ma baki ji ma daɗin da nake ji ba. Abinci za mu ci da su Malam Dalha. Na taso domin dai in shigo da su gidan." Kuluwa ta ce, "To sannunku da zuwa, ku shigo ciki." Kawu Madu ya ce, "Uwani, ku shiga ciki a baku abinci ku huta, ai da alama ma kun kwaso rana." Uwan ta ce, "Ai kuwa wallahi mun sha zaman mota da gajiya." Kawu Madu ya juya ya fita yana faɗin, "Bari dai na saka Ayuba ya je can cikin kasuwa ya siya muku ruwan sanyi ko." Uwan da Rashida suka shiga ɗaukan jakunan su da ke yashi a tsakiyar gidan. Suka nufi ɗakin Kuluwa. Suna shiga ƙatuwar rumfa ce, sai dai fa babu shimfiɗa a cikinta, sai guntattakin tabarmai da ledoji ko ina kaca-kaca da ƙwari ƙananuwa kyankyasai, ga wani uban ƙuda da yake tashi a rumfar da wani kafirin zarnin fitsarin yara. Tun lokacin da suka shiga rumfar Wasila ke yatsine yatsine da fuska, zuciyarta sai masifar tashi take. Ai kuwa kafin ta yi wani yunƙurin amai ya kece mata. A guje ta waje ta nemi bakin rariya ta tsuguna ta dinga ƙyala shi tana ƙwallawa. Rashida ta ce tsaye a kanta tana mata sannu, duk ta bi ta shiga damuwa. Bayan ta gama aman ne ta bata ruwa ta wanke bakinta da fuskarta, kana ta miƙe jiri na ɗibar ta. Rashida ta riƙe hannuwanta wai su koma cikin ɗakin. Girgiza kanta ta yi da ƙyar dai ta ce, "Rashida, rabu da ni don Allah, zuciyata tashi take, idan na koma gurin nan zan iya yin wani aman." Ai kuwa karab a kunnen Kuluwa ta riƙe baki tana faɗin, "Ke ja'ira, ja'ira yarinyar nan, me kike nufi? Daga zuwa za ki fara yi wa mutane sanabe da iya yi, kina nufin ma ke ki ce ƙazama ce ni ko me?" Rashida ta yi saurin girgiza kanta tana faɗin, "A'a, ba haka nake nufi ba baba." Kuluwa ta ce, "To me take nufi? Da har ma za ta shiga ɗakina ta rugo waje ma da gudu tana ƙwara amai." Rashida ta ce, "Ba ta da lafiya ne, dama tun a mota ma cikin ta ke mata ciwo." Kuluwa ta girgiza kanta tana faɗin, "Ma ji magani dai, idan ma tusa za ta hura wuta. Ko me kuke nufi kuke tafe da shi daidai nake da ku yau to." Tana gama magana ta shige madafi domin ta ci gaba da aikinta. Uwa yana cikin ɗakin, abin duniya duk ya biya mata yawa, tunani take yanzu wace irin rayuwa za su yi cikin gidan nan. Tun da can baya ma ta san Kuluwa ba mace ce mara mai mutunci ba, mace ce mara mutunci da muguwar ƙazanta. San ma ba ta so kowa ya zo inda take. Ta bi ta asirce Kawu Madu, sai abin da ta ce yayi yake yi, shi ma kuma wani lokacin tsoronta yake yi. To tun daga tunanin irin wuyar da za su sha ita da 'ya'yanta a gidan, dan ga dukkanin alama Kuluwa ma ba ta yi maraba da zuwansu ba. Tunani take ko su tafi gidan Kawu Isa ne, sai ta tuno shi kuma ai bai da gidan kanshi, haya yake, kuma ɗaki guda ne suke ɗan natsuwa a ciki da shi da matar shi da 'ya'yan shi. Iya mai waina kuma ba ita kaɗai ba ce a gidanta, tana da kishiyoyi kuma babu wadataccen gurin zama. Dole dai gidan Kawu Madu ɗin shine gurin zaman su.
Ƙwalla ce ta taru a kwarmin idanuwan da ta yi saurin gogewa. Lokaci guda duniya ta juya musu baya. Sun fara ɗanɗana jin daɗin rayuwa kuma sun koma gidan jiya. Sai a lokacin nadama mara amfani ta kama ta dinga tunanin abubuwa da suka dinga faruwa a baya da irin kuɗaɗen da ‘yarta ta riƙe da samun nasarar auren Ahmadu da ta yi. Yanzu ne ma ta gane auren Ahmadu da ‘yarta shine rufin asirinsu. Ta san da Wasilan na gidan shi da har yanzu da tuni ma ba su shiga wannan gararan ban ba. Kuluwa ta shigo ɗakin hannuwanta riƙe da wata ƙatuwar langa-langa tana kallon uwan ta ce, na kamar ma ke ma kina cikin wani hali ko da damuwa, to Allah ya sa dai ba abin kunya kuka yi a can ba kuka gudo nan, dan na ga alaman ciki a tare da wancan ‘yar take. Uwan ta kalle ta ranta a matuƙar ɓace da maganarta, amma saboda sanin halin ta yasa ta ce, eh Kuluwa, ki daina shakka ko kokonto, Wasila na da ciki amma kuma da uban shi. Kuluwa ta taɓe bakinta tana faɗin, to yanzu na ji zance, Allah ya raba su lafiya, sai ki kira su ku ci abinci, gashi nan babu yawa dai, a ce da haƙuri tunda dai ban san da zuwan ku ba. Uwan ta ce to mun gode. Kuluwa ta fita daga ɗakin tana gyara ɗaurin zaninta wanda ya yi daƙal-daƙal da shi dan tsabagen dauɗa. Uwan ta leƙo tana kiran su Wasila da ke zaune jikin bishiyar darbejiya da ke gidan. Rashida da ƙyar ta lallaɓa ta suka koma ɗakin. Suna shiga ta fito da sauri tana faɗin, Rashida, ba zan iya ba wallahi, mutuwa zan yi, zuciyata tashi take yi. Karab a kunnen Kuluwa cikin fusata ta ce, ke buhun ubanki na ce, buhun ubanki. Ka ji min shegiyar yarinya, ciki ciki hauka ne da zaki zo min gida kina min wani iskanci har ma ki dinga cewa zuciyarki tashi take. To bari malam ya shigo, wallahi kin ji na rantse ba za ki zauna min a cikin gida ba, ni ba a kamin iskanci. Eh dama ai ba ku ba ne tilashin mu, ita uwa ne ita ce tilashin mu, don haka sai ku koma inda kuka fito, abun arziki baya zama na tsiya. Ta ƙarashe magana tana kumfar baki, kai da ka ganin ta ma fuskanta ka san cewa ita ɗin wannan bata ma san menene tausayi ba. Uwan ta fito daga ɗakin tana bada haƙuri saboda ta san halin da za ta iya cewa su Wasila ma ba za su zauna a gidan ba kamar da yadda ta faɗa ɗin. Haƙuri take bata tana karyar da kai, muryarta sai rawa take. Kuluwa ta ci gaba da aikinta tana sababi da zagin Wasila, inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Uwan ta ɗauko langa-langar abincin ta dire a gabansu tana faɗin, ku kiyaye da wannan matar idan ma kuna son zaman lafiya, ba na son abin da kuka yi, abin da kike yi Wasila. Kin ga ba ma da gatan da yafi nan. Kuluwa mace ce mara haƙuri, za ta iya sawa kawu ya ce ku bar mishi gida kamar yadda ta faɗa. Saboda haka dan Allah duk abin da zaki ji na tashin zuciya ki dinga daurewa kina haƙuri. Haka take, muguwar ƙazama ce tun tana da ƙuruciyarta ga har girmanta. Wasila bata iya magana ba, Rashida ce kawai mai magana tace, gaskiya uwa ni gidan nan bai yi ba wallahi, duba fa ki gani ko ina ƙazanta da kashin dabbobi, dubi banɗaki babu ƙofa sai buhu, ki ji wani warin masai da ke tasowa har nan. Kawai dan Allah mu tafi Garko, ke ki zaman ki a nan tunda ke ce taso. Uwa ta maraice fuskar ta, muryar ta na rawa tace, Rashida, kin san yadda nake son ku kuwa, ba na so ku yi nesa da ni, shi yasa ma na ƙi aure, na gummace na ƙare rayuwata tare da ku. Ina ƙaunar ku saboda na san bana da kowa sama da ku. Uwata ta mutu, ubana ya mutu, mijina ya mutu, sai ku kawai nake kallo na ji daɗi. Idan kuka tafi Garko kuka bar ni, wace irin rayuwa kuke tunanin zan yi cikin garin nan? Tausayin mahaifiyar tasu ne ya kama su, sai suka hau goge hawaye suna addu'ar Allah ya kawo musu ɗauki da gaggawa. Amma haƙiƙanin gaskiya mahaifiyar tasu ta sha wuyar rayuwa ta kuma yi wahala da su, bai kamata ma su guje mata ba. Zama ce kusa da su tana buɗe langa-langar abincin, ai kuwa wata iriyar tuwon dawa baƙi ƙirin ya yi musu sallama. Kai ba tuwon dawa ba ne ba fa, tuwon gero ne. Kun taɓa ganin tuwon dawa baƙa? Ga wata uwar miya kamar fitsarin jaki, sai wake guda-guda ake kallo a miyar, tana wani warin daddawa ɗanbo. A guje Wasila ta miƙe ta nufi bakin rariya ta dinga kakarin amai tana zubar da ƙwalla. Kulluwa ta yi azama fitowa daga kicin ɗin da ludayi a hannunta. Wannan karon Uwani da kanta ta je ta rirriƙe ‘yar tata tana mata sannu, ita kuwa sai riƙe ciki take tana murƙususu da kiran sunan Allah. Kulluwa ta dinga kallon su baƙin cikin duniya kamar ya kashe ta. Ƙofa ce ta koma kicin ɗin, yau ba gobe ba za su bar ba yau ba ba gobe ba za su bar mata gidanta. Dan ma yau ba gobe ba za su bar mata gidanta, dan ma ba ta ciki da iskanci da wulakanci. Kawu Madu ya shigo gidan yana saɓe babbar rigarsa, sai kawai dai gansu cirko cirko Uwani da Rashida kan Wasila da ke durƙushe tana kakari. Ya ce, Uwani, me ke faruwa ne? Me ya same ta take amai haka? Kafin Uwani ta ce wani abu, Kuluwa ta yi zurub ta fita daga kicin ɗin, fuskar ta matuke ta ce, ƙyanƙyami na take yi shine ma take yi min amai. Tunda dai suka shigo gidan nan ba su shiga ɗakina ba, can bakin bishiya suka zauna saboda suna ƙyanƙyami na. Saboda haka yau ba gobe ba za su bar min gidana.
Don wallahi ba zan ɗauki wannan iskancin ba. A take Kawu Madu ya sha kunu yana kallon su rai a ɓace ce, ashe ma ba ku da tarbiyya dama, matar ta kuke yankyami, to shikenan, dama ai ba ku ne tilas ɗina ba, mahaifiyarku ce, saboda haka za ku bar min gidana tun da ba kwa da mutunci. Uwan ta dinga share hawaye tana faɗin, kawu ba haka ba ne, wallahi yarinyar nan na da ciki mai laulayi yana ba ta wuya, dama tun a mota take amai har yanzu ma ba wai suna ƙyanƙyamin Kuluwa ba ne. Yace uwa ne ta amsa. Yace shin yaushe ma kika yi wa yarinyar ki aure? Babu labari. Gashi na ji kina cewa tana da ciki. Kulwa ta ce ni fa malam ban yarda ba wallahi, wannan yarinya cikin shege ta yi, shine suka kwaso jiki suka gudo nan saboda gudun abin kunya. Don haka wallahi ba a gidan nan ba. Idan ma kuma ka ce tilas sai sun zauna to ni zan fice maka in ba ku guri. Hankalin Kawu Madu ya tashi. Ya ce a'a ba za a yi haka ba Kuluwa, ai duk wannan magana ma bata taso ba, ke uwa ne zo ki zauna ke min bayanin yadda abun ke faruwa. Uwani ta bi shi kan tabarma suka zauna tare da Kuluwa ta ƙaraso gurin hannunta riƙe da ludayi ta zauna kujera yar tsuguno tana faɗin eh ai gwara ma mu ji bayanin komai domin dai mu samu kwanciyar hankali. Uwan ta share hawaye a hankali ta soma warware masa abubuwan da suka faru da rayuwarta da ita da 'ya'yanta, komai bata rage masa ba sai da ta faɗa masa komai. Kuluwa ta ce duniya kenan, yanzu ke uwa ne baki ji kunya ba, wato lokacin da kuka samu kuɗi kuka samu daɗin duniya ma baki tuna da mu ba, sai da wahala ma ta taso ki sannan ma za ki tuna da mu ko ki kwaso jiki raɓe-raɓe da 'ya'ya ki zo ki ɗora mana nauyi, to ba za ta sabu ba. Mu ba za mu ɗauki nauyin ki ba kuma mu ɗauki nauyin 'ya'yanki a'a. Don haka gobe-gobe yaran nan za su bar gidan nan su je can dangin mahaifinsu tunda suna raye. Ke ma abin da yasa ba za mu kore ki ba saboda mun san ke ɗin ko kin je can gidan kawun naki ba zai kawun nasu ba zai karɓe ki ba. Saboda haka ke kaɗai za mu riƙe saboda ke ce tamu. Kawu Madu ya ce ƙwarai kuwa Kuluwa, wannan magana taki gaskiya ce. Yaran nan ba za su zauna mana a gida ba saboda ba ma da haƙƙi a kansu. Don haka kamar yadda kika faɗa hakan ne, kwana guda za su yi su bar mana gida su je can cibiyarsu. Uwan ta dinga kuka tana faɗin haba kawu, ku duba al'amarin fa, kada ku yi min haka, bana da kowa sai 'ya'yana, bana da uwa da uba, bana da miji sai 'ya'yana, su ne nake gani nake jin sanyi a raina. Kuluwa ta ce to ai tunda hukuncin da muka yanke miki bai miki ba to sai ki bi 'ya'yan naki ko? Haba, wannan kulafucin san 'ya'ya da me yayi kama? Ta miƙe tana jan tsaki ta shiga ɗakinta. Kawu Madu ma ya miƙe yana faɗin na faɗa miki uwa ne, na yanke hukunci. Kuluwa ta yanke hukunci, saboda haka shawara ta rage gare ki. Ya buge babbar rigar tasa ya ƙara gaba abinsa. Wasila da Rashida kam ba su ciwo ba. Wasila da Rashida kam ba su ciwo ba. Dalili dama sun fi son ma su tafi can garkon, shi yasa ma suka ji daɗin hukuncin da Kawu Madun ya yanke a kansu, amma ba su nuna wa mahaifiyar tasu ba, sai suka shiga kwantar mata da hankali da faɗin ko sun tafi ma insha Allah za su dinga zuwa akai-akai suna duba ta. Uwani dai jin su kawai take, abun duniya duk ya biya taru ya yi mata yawa, bata taɓa ma nadamar rayuwa ba irin yau. Kuluwa ta dinga shige da fice a tsakiyar gida tana sakin baƙaƙen maganganu wanda ya sanya jikin Uwani ya sanyi, ta ji zuciyarta gwara ma kawai su Wasilan su bar gidan, don ma ba za ta iya jurar rashin mutuncin Kuluwa tana aibata mata yara da kiransu karuwai ba. Wata rana ma tana ganin za ta iya mayar mata da martani kan maganar da take yi. Ta dinga jin wani irin ɗaci a cikin maƙogwaronta da baƙin ciki a ranta. Ashe haka abun yake da ciwo a duk sanda ma aka danganta ɗanka da wannan suna karuwai. Gaskiya ta gode wa Allah da ya bata ‘ya'ya masu hankali da hangen nesa. Ta san da ba don haka ba da tuni ma sunan nan da Kuluwa ke kiransu da shi ya tabbata, tunda ita da kanta ta dinga tursasa su akan karuwanci. Ta gode wa Allah da ya sa wannan cikin da ke jikin Wasila ta same shi ta hanyar halal ba ta haram ba. Kuluwa na ganin irin tsarabar da suka kawo sai kawai ta washe bakinta ta ɗauki turmin atamfofi irin na leda guda biyu ta ce wannan ni zan ɗinka in saka a jikina, wannan yadin kuma na malam ne, sauran kuma iya mai waina ta bawa su kasafta a tsakaninsu. Su dai kallonta kawai suke, duk ta bi ta kwashe kayan ta shige ɗakinta da su, sai murna take ko kawun ma bata nuna ba. Sai dare suka samu suka sanya abinci a cikinsu, shi ma abincin Inna ta bawa ce ta kawo musu cikin ƙatuwar samira, shinkafa da wake ne da manya da mai da wani uban yaji da ya ji gishiri da citta. Haka suka cuccusa shi.
Don gwara shi ma kan narkeken tuwon dawan da Kulwa ta kawo musu. Wasila dai kaɗan ta ci, ta sha maganinta, ta nemi gefen tabarma ta kwanta, tana mai da numfarfashin wahala. Duhu sosai gidan, babu wadatacciyar fitila, sauro da ƙwari da suka fara sallama. Wasila ta gigice ta dinga soshe-soshe, kukan sauro duk ya biya cika mata kunne. Uwani kuwa ta tashi tana karkaɗe mata. Uwani ta ce, "Kai, ku tashi mu koma ɗaki mu kwanta, kun ga mutanen gidan nan sun shige, sai mu kaɗai ne a tsakiyar gida, ga sauro." Rashida ta ce, "Yanzu cikin wannan ƙazantar za mu kwanta? Ga yara, na san suna fitsarin kwance." Uwani ta ce, "To yaya za ku yi? Ai dama cikin sauron da ma cikin sauron nan gwara ma cikin rumfar." Wasila ta ce, "Uwani, ku shigo, ku bar ni a nan. Rashida, ki ɗauko min zanin atamfa cikin kayan mu in rufe jikina." Uwani ta ce, "Akwai fa damuwa kwanciyar ki a nan." Ta goge ƙwalla ta ce, "Uwani, nan ya fi min kan in shiga ɗakin nan. In zo ina ƙaƙarin amai da daddare, dan abincin da na ci ma ya dawo. Kuma wannan matar ta zo tana miki masifa, ba na son haka ɗin." A sanye uwan ta ce, "Shikenan ai." Ta miƙe a hankali ta shiga ɗakin, Rashida ta bi bayanta. Nan suka ga yara birjik a rumfa, kowanne ya wargaje kafafuwansa, wasu sun soma sakin fitsari abin sai bacci suke yi. Uwayen ta raɓa can wata kusurwa ta karkaɗe wani buhu ta shimfiɗa, ita kuma Rashida ta nufi ɗakin Kulwa, ɗan jakunkunan kayan nasu na cikin ɗakin. Nan ta tarar da Kulwa ta buɗe musu kaya sai bincike take musu. Tana ganin Rashida sai ta diririce ta hau yaƙe. "Am, dama ai na ce ba, bari na gyara muku kayan naku in adana muku su guri guda." Abin da ta ce kenan tana so kanta. Rashida ba ce komai ba, ta ɗauki zannuwa guda uku ta atamfa ta fito ɗakin. Ita kuwa Kulwa tana ganin Rashida ta fita daga ɗakin sai kawai ta ci gaba da abin binciken da take na kaya. Ta ɗauko manya-manyan shaddodin Wasila masu uban stonework, ta ɗaga ƙasan katifa ta sanya ta mai da katifar da sauri ta gyara jakunkunan kayan da ta fito daga ɗakin ta zare ido. Wasila kudindine jikinta ta yi, ita kaɗai ƙwal a ƙaton tsakiyar gida, ko tsoro ba ta ji, gari ya yi shiru sai kukan tsuntsaye kawai take tashi. Cikin ikon Allah bacci mai nauyi ya ɗauke ta ta dalilin magungunan da take sha. Fitowar Kawu Madu daga ɗakinsa ne ya tayar da ita, sai ta ji ana kiran sallah, da alama ma asuba ta yi. Kawu Madu ya kalle ta yana mamaki ya ce, "Ke, a nan kika kwan?" Sun koyar da kanta ta yi kawai sai ya girgiza kanshi ya nufi banɗaki da buta a hannunsa. Yana fitowa ya ɗauro alwala ya nufi masallaci. Kasa shiga banɗakin ta yi sai kawai dai ta yi gaggawar tsugunawa a bakin rariya ta yi fitsarinta ta kwara ruwa. Kana ta matsa gefe guda ta ɗauro alwala ta bar gurin. Shimfiɗar da ta kwanta ta ɗauke, ta cire ɗan kwalin kanta, ta gyara hijab ɗinta ta tada sallah. Uwani da Rashida suka fito a tare, su ma alwalar suka ɗauro, nan tsakiyar gida suka yi sallah, domin dai shi ɗin rumfar babu guri. Bayan haka ma kuma ko ina ƙasa a ƙasan gurin fitsari ne. Suna zaune a tsakiyar gidan, gari yayi haske, Kulwa ta fito ta yi alwala ta goge bakinta da gawayi, kana ta shiga kicin ta kunna wuta ta ɗora ruwan kunu, sannan ta nufi ɗaki domin yin sallah. Yaran da ke ɗakin suka soma fitowa su kusan bakwai, wasu cikinsu da fitsari wasu babu. Ba tare da sun yi alwala ba suka soma wasa a tsakiyar gida, wasu kuma tuni ma sun fice waje da abubuwan wasansu. Su Wasila suka dinga mamakin wannan rayuwa. Nan Rashida take shaida musu abin da ta ga Kulwa na yi musu da kayansu. Fitowar ta yasa ta yi saurin yin shiru, to ita ma Kulwar a kunyace take, don haka sai ta yi saurin faɗawa kicin tana sosa kai. Wasila abun dariya ya bata sai ta shiga girgiza kai tana faɗin, "Ni dariya ma take bani wallahi." Rashida ta yi dariyan ƙasa-ƙasa kana tana kallon kicin ɗin. Wani tsalau-tsalon kunu ta kawo musu cikin kwanon sha da kofuna guda uku, sai kullin sikari guda ɗaya. Wani ta gaishe ta tana mata sannu, su ma suka gaishe ta, ita kuwa ta kasa tsayawa a gurin, kunyar haɗa ido da Rashida take. Tana shiga kicin Wasila ta saka fuskar ta cikin hijabi ta ci dariyarta ta koshi. Kai mara gaskiya dai ko a ruwa gumi yake. Fitowa ta yi daga kicin ɗin da ƙaton farantin silba da narkeken ɗumamen tuwo an yayyanka shi sai miyan tsululu da shi, tuwon yawo yake a cikin miyar. Ta kalli Rashida tana faɗin, "Ƙawata, ga ɗumamen nan, idan kun sha kunun sai ku ci, kwa ji daɗin tafiya da ƙarfin jikinku." Rashida ta ce, "Mun gode Kulwa." Da sauri ta bar gurin tana kwalawa yaran ta kira, wai su zo su ɗauki kununsu da duk ta zuba musu a kofuna. Ƙudaje sai bin bakin kofunan suke yi, ai kuwa a ɗaiɗai da ɗaiɗai yaran suka dinga shigowa suna ɗaukar kofunan kunun suna sha ba tare da sun wanke bakinsu ba. Kawu Madu ne ya shigo da sauri yana faɗin, "Ina Wasila da Rashida?" Suka ce, "Ga mu kawu." Ya ce, "To maza maza ku fito, ga motar abokina ya kawo, ice yanzu zai fita cikin gari, sai ya je Ya kai ku tasha ku shiga mota. Suka miƙe da sauri-sauri. Rashida ta shiga ɗakin domin ɗauko wasu jakar kayansu. Dama tasu ɗaya ce ta uwa da ɗaya. Uwan ta miƙe tana yaƙar zuciyar, hawaye ne yake so ya ɓalle mata, tana mayar da shi. Suka je bakin kicin ɗin da Kulwa take ciki, tana zaune dirshan gabanta da ƙaton bokatin da dama kunu da shi, tana katsewa gefen kuma tukunyar miya da ludayi a ƙasa. Uwan ta ce za su tafi, sai ta washe baki tana faɗin, to bari na taso in yi rakiya, ni ko me zan ba ku ƴaƴan nan? Fitowa ta yi ta shiga ɗakinta da sauri ta ɗauko wata ‘'yar takarda fara ta miƙa wa Rashida tana faɗin, ƙawata, ga yarirrika, kwa sanya ku gaishe da kawunan naku ko. Rashida ta karɓa tana godiya, ta bi bayan Wasila da Uwani da suka riga da suka yi gaba. Wannan kenan. Tun a mota yake jin alaman zazzaɓi a jikinsa, ya san kuma ba komai ne ya jawo mishi faruwar hakan ba sai alhini da damuwar da yake ciki. Idanuwansa sun kaɗa sun yi jajur, jijiyar kanshi ma tashi take, yanda leɓunansa suke saka a bushe, maƙogwaron shi ma yake haka. Dan rabon shi da ruwa ko abinci tun jiya da daddare da ya tashi daga ofis kafin ya kwanta. San ma ya ma manta da wani abinci saboda tsananin damuwar da yake ciki. Yana kallon Khalifa na tuƙi yana kurɓar lemu, amma shi sha'awa ma baya bashi. Bakinsa duk ya biya bushe, yana jin wani irin abu ya tokare masa maƙogwaronsa. Ganin tashin hankali mara misaltuwa tare da abokin nashi ne yasa ya ɗan kalle shi bayan ya yi fakin ɗin motar cikin gidan shi. Ya ce, kai haƙuri, abun da zan iya cewa da kai kenan. Ka ci gaba da addu'a kawai kan Allah ma ya tsare maka cikinta da ita kanta yarinyar. Wannan damar ta bi ta bi ta hana ka. Kuma wannan damuwar ba ita ce mafita ba. Tunda dai Allah ya raba ganawa, sai ka bar mishi ikon shi. Ni mun yi magana da ita a jiya, ta kuma shaida min cewa matuƙar ma ta haihu to za ta kawo maka ɗanka har inda kake. Saurin kallon shi ya ce, okay, ashe da sa hannunka ma ta gudu kenan. Khalifa ya saurin girgiza kanshi ya ce yana faɗin, no, ka fahimce ni mana. Jiya nake faɗa mata cewa dole sai na sanar maka da maganar cikinta. Ta nuna min ba ta so. Na ce mata ai tilas sai ka sani. Shin ta ce ko an faɗa maka ko ba a faɗa maka ba, in ta haihu za ta kawo maka ɗanka. Ka ji dalilin da ya sanya ma na yi maka wannan maganar. Amma wai maganar da sanya hannuwana a cikin guduwarsu wallahi ba ta taso ba. Haba, ya za a yi hakan ta faru? Girgiza kanshi ya shiga ya ce, ban san a ina zan ga ƙawarta ba. Maybe ma a samu wani labari a gurinta. Khalifa ya ce, eh to, ai kuma inda za a same ta ne aiki. Ya ce, zan duba wayarta ba za a rasa namba ta ba. Zan duba wayarta ba za a rasa lambar ta ba. Khalifa ya ce, yauwa, hakan yayi kyau. Allah ya sa a dace. Yanzu dai dan Allah ka kwantar da hankalinka, mu shiga ciki, dan Allah ka ci abinci ka huta tukunna. Insha Allah komai zai zo da sauƙi. Girgiza kai ya ce, Khalifa, hankalina ba zai taɓa kwanciya ba sai na ga yarinyar nan, na ƙwallafa raina a kanta. Burina kawai dai in ganta kuma in tabbatar da lafiyar abin da ke cikin cikinta. Khalifa ya ce, shine ai na ce damuwa da tashin hankali ba shine mafita ba. Addu'a ita ce mafita kawai, ka kwantar da hankalinka ka ci gaba da addu'a. Murmushi mai ciwo yayi Khalifa, bai san ma san da yake ji a zuciyarsa ba. Shi yasa ma yake cewa ya kwantar da hankalinsa. A maganar kwanciyar hankali ta ƙare a gurinsa. Yanzu matuƙar ma ba ganin yarinyar nan yayi ba, ba zai taɓa kwanciyar hankali ba. Ba za a taɓa samun kwanciyar hankali a tare da shi ba. A tare suka fito daga motar tamkar ma wanda ƙwai ya fashewa a ciki, suka nufi cikin gida, ga gajiya ga rashin samun nasara. Da ke akwai tafiyar ƙafa tsakanin bakin titi da cikin ƙauye yasa suka samu babur irin ta kafu-kafu ya shiga da su ciki har bakin ƙofar gidan mai allo aka aje su. Kana suka biya su haƙƙinsu. Suna ƙoƙarin shiga gidan ya fito da casba a hannun shi, kawai sai ya tozali da su. Ya buɗe baki yana kallon su cike da mamaki. Idanuwan Wasila ya kawo ruwa raurau, ranar sai ranar naka sai naka. Yau ce ranar naka sai naka. Wai ita ce ta zo garin Garko da ƙafafuwanta, hawaye suka zubo mata a kumatu. Kai a ƙasa suka isa inda yake, suka zube gwiwoyi bibbiyu suna kuka. Tausayinsu ya kama shi, da sauri ya ce, ku tashi mu shiga ciki. Jikinsu a sanye suka miƙe, Rashida ta ja akwatin kayan nasu ta bi bayansa. To haka ne dai, kamar ko da yaushe Bitan na zaune a tsakiyar gida tsaf da ita, jikinta sai ƙyallin mai yake, da alama ma bata jima da yin wanka ba. Tana sanye ne da wani leshin ruwan ganye wato kore. Irin ta ɗan ɗaure kanta dai tamau da ɗan danƙalelen leshinta. Cinyarta Farar shinkafa ne tana tsincewa, sai kawai dai ta tsinkayi muryar mijin nata yana yin sallama. Ai da sauri ta ɗago kanta tana kallon bakin ƙofa. Yanzu yanzu fa ya fita, ko mantuwa yayi? Abin da take ayyanawa kenan cikin ranta, sai kuma ta ga su Wasila a bayan shi. Ta ce, "A malam, su waye nake gani a bayan ka yau?" Ya ce, "Ga su nan, ni ma fita na yi na hango su Wasila ce da Rashida." Bitan ta riƙe baki. Babu yabo ba fallasa ta fuskance ta tace, "To masha Allah, sannun ku da zuwa. Ku zauna, ga gurin zama." Mai allo ya ce, "Ku je ku zauna." Suka je suka zauna kusa da ita, sai sun koyar da kai suke yi, musamman ma Wasila, dama ita ce akuyarta. Ta yi kuka a garin. Muryarta na rawa ta ce, "Kawo, ina wuni? Mun same ku lafiya?" Yana daga tsaye yake amsawa yana nazarin su. Rashida ma ta gaishe shi ya amsa. Kana suka shiga gaishe shi da Bitan. Ita ma ta amsa cikin kulawa kafin nan ta miƙe a nutse ta nufi kicin. Mai allo ya dinga kallon su, zuciyarsa na karyewa, 'ya'yan Yahuza tamkar 'ya'yan cikinsa suke a wurinsa. Duk yanayin da yake ya gansu, na daɗi ko na rashin daɗi, dole ne shiga damuwa. Kallon farko da ya musu ya fahimci akwai damuwa da firgici a tare da su, musamman ma Wasilan da ta firgita sosai, da ka ganta ma kamar mara ƙoshin lafiya. Bitan ta fito daga kicin ɗin hannuwanta riƙe da Samira mai ɗan hannun roba, ta ajiye a gabansu, ta koma kicin ɗin da sauri-sauri ta fito hannuwanta riƙe da wani farin jug. Ta buɗe randa ta ɗebo musu ruwa mai sanyi ta ajiye a gabansu, ta zauna tana faɗin, "Ku ci abinci kun ji? Ko ku daina wannan kuka da damuwa a rayuwar nan, komai da kuke kallo haƙuri ake. Rayuwa haƙuri ake da ita." Malam ya gyaran murya yana kallon matar tashi ya ce, "Zan fita kamar yadda na yi niyya. Idan Allah ya sa na dawo sai na zauna da su. Insha Allah." Bitan ta ce, "To malam, Ubangiji Allah ya tsare, a dawo lafiya." Ya amsa yana ƙoƙarin fita. Wasila da Rashida har rige-rige suke gurin yi masa addu'ar dawowa lafiya. Ya amsa masu a lokacin da yake ƙoƙarin fita daga ɗakin. Bitan ta ga sun kasa cin abincin ta ce, "Kai, ku saki jikinku fa ku ci abinci, insha Allahu ba za ku samu wata matsala da ni ba. Ni dama tuntuni ma ina tausayawa rayuwarku, matuƙar ma kun gane gaskiya kuma kun gane muhimmancin kawunanku a gurinku. Ai shikenan, magana ta wuce. Su ma kansu kawunan naku hankalinsu a tashe yake, amma na san yanzu hankalinsu zai kwanta tunda dai kun dawo gare su." Sai suka sake jin ƙwarin gwiwa a tare da su. Rashida ta buɗe Samiran abincin da ke gabansu. Barabusko ne, wato biski. Ya yi sharshar da shi sai ƙamshin man ƙuli yake. Ga Maggi Star guda biyu a gefe da yaji. Wasila ta ji yawunta ya biya tsinke sosai, ta ji sha'awar cin burabusko ɗin, ta miƙe a natse ta wanko hannuwanta, ta dawo ta zauna. Rashida ma miƙewa ta je ta wanke hannuwanta, suka bi bismillah tare da fara cin abinci. Bitan ta miƙe a natse ta shiga kicin ta kunna wuta. Girki za ta ɗora musu na musamman saboda yaran sun ba ta tausayi sosai da sosai, san ma ba su yi sa'ar uwa ba. Duk wata wahala da suka shiga mahaifiyarsu ce ita ce sila, shi yasa kwata-kwata ma ba sa shiri da ita saboda munanan halayyanta. Gashi ta yi ta zagin mijinta a gabanta. Duk abin da za ta yi wa yaran za ta yi musu ne saboda Allah da kuma maraicinsu, ba don halin uwarsu ba. Tas suka cinye burabuskon nan, ba su rage komai a kwanon nan ba. Wasila ta fi cin abinci, don daga ƙarshe ma Rashida cire hannuwanta ta yi ta bar mata ta ƙarasa cinyewa. Ta yi gyatsa tana hamdala ga Allah, hankalinta ya kwanta sosai da tsaftan Bitan, shi yasa ko me ma ta girka ita za ta bata to za ta ci. Bitan ta fito daga kicin hannunta riƙe da wani madaidaicin kwanon tuwo, dafaffen ƙwai ne a cikin kwando da yawa, ta je ta ajiye a gabansu ta ce, "Ku ƙara da wannan, yanzu zan sa yara su yi min cefane na sake dafa muku abinci." Wasila ta yi murmushi tana faɗin, "Bitan, mun gode, Allah ya saka miki da alkhairi." Murmushi kawai ta yi ta koma kicin tana ci gaba da aikace-aikacenta. Hajara ce ta yi sallama ta shigo gidan tare da ɗan autanta Lamir yana biye a bayanta. Tsayawa ta yi bakin ƙofa tana kallon su. Sun koyar da kai suka yi kamar ma munafukai. Bitan ta fito da kicin ta ganta tsaye a bakin ƙofa ta ce, "Kai, ku shigo mana. Ai ba abun mamaki ba ne, addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza." Hajara ta ce, "Ai dole ne mamaki Bitan, yaushe suka zo kuma?" Bitan ta ce, "Ke dai shigo ki zauna." Hajara ta ƙarasa ta ja taburma ta samu guri ta zauna, idanuwanta akan su Wasila, ta dinga tunanin rigimar su da Hajaran tana shan duka a gurinta a duk lokacin da suka zo garin. Dan kwata-kwata ma ba sa shiri, sun fi shiri ne da Rashida. Cikin jin nauyi suka gaishe ta, ta amsa tana faɗin, Kun ga uwar bari kenan ko?" Suka yi kuskus Kansu a ƙasa. Hajara za ta fara sababi, Bitan ta dakatar da ita da faɗin, "Haba Hajara, wannan ba haka bane. Wannan ba ƙanana bane. Kullum fa addu'a kuke kan Allah ma ya karkato da hankalin yaran nan gare ku. Allah kuma ya amsa addu'ar ku, sannan ki ce wani abu. Don Allah kar ki faɗi wata mummunar magana kan yaran nan. Ki ƙyale su ma sa ji da abin da ya dame su." Hajara ta fashe da kuka tana faɗin, "Haba Bitan, al'amarin nan fa akwai damuwa da ɓacin rai. Wallahi yaran nan sun sanya mu fargaba da tashin hankali, musamman ma wancan mai ƙaton kan." Tana sun koyar da kai kamar munafuka. Kamar kawai dai ai dama na ce duk sanda ma kika kwaso kafafun kika zo, wallahi sai na ci miki mutunci. Bitan ta ce, "Ashe ma baki ji magana ta ba kenan. Haba Hajara." Hajara ta kwance bakin zaninta ta goge hawayen fuskarta tana faɗin, "Allah ya ji kanka Yahuza." Ai sai Wasila ma da Rashida suka sa kuka suna ba ta haƙuri. Takaicin duniya ya biya ishi Bitan. Hajara ta zo ta dagula wa al'amarin yara, ta tarwatsa, ta tayar ma da yara hankali, sai koke-koke suke yi. To ita ma Hajaran ta ga sun ƙi su daina kukan, sai kawai ta shiga rarrashin su. Ita ma ta bi bayan ita Bitan ɗin suka fara ba su tausayi yaran. Suna tunawa ta yi da ɗan uwan nata Rashida da Wasila suka dinga ba ta haƙuri da faɗin insha Allah ba za su sake ma guje musu ba, tunda sun gane ba sa da kowa a duniya da ya wuce su. Hajara ta ji daɗin wannan magana ta sosai, ta ce komai ya wuce, insha Allah komai ya wuce, babu abun da zai kuma ƙara faruwa. Hajara bata koma gidanta ba sai da malam mai allo ya dawo suka gana da juna, sannan ta yi musu sallama ta nufi gidanta da alƙawarin dawowa gobe idan Allah ya kai mu. Bayan sallar isha'i mai allo ya samu natsuwa, duk suna zaune a tsakiyar gida. Bayan sun gama cin abinci, mai allo ya gyara zaman shi kan buzunsa yana kallon su a natse ya ce, "Na ji daɗi da kuma na yi farin ciki har ma kuka gane muhimmanci na a gurin ku. Yanzu kun gane cewar ba kwa da wani gata a duniya da ya wuce Allah da ma'aiki da kuma mu ɗin da ni da 'yan uwana. Mahaifiyarku ce ta ɗauke ku ta kai ku can cikin danginta ko? Sun nuna muku cewar su ba sa da alaƙa da ku, kamar yadda kuka faɗa min cewar da ƙyar ma suka bari ma kuka yi kwana guda a gurinsu. Ni a ganina ba su yi laifi ba, kamar yadda ma kuke tunani, sun nuna muku muhimmancin dangi ne. Me yasa ma ba su kori ita mahaifiyar taku ba? Saboda sun san tasu ce, kuma ba ta da wani guri da za ta je idan ma ba gurinsu ba. Na ji daɗi da faruwar hakan, na kuma tabbatar da cewa hakan ba zai sake sanya ku shiga cikin hakan zai sake sanyawa ne ku shiga cikin hankalinku, ku gane meye rayuwa. Alhamdulillah, Allah ne abun godiya a gurin mu baki ɗaya." Shiru yayi yana sauƙi numfarfashi kafin nan ya ci gaba da magana yana mai kallon inda Wasilan take zaune. Ya ce, "Jiya mijinki ya zo garin nan cikin tsananin ruɗani da tashin hankali, yana shaida min cewa wai kina ɗauke da cikin shi a jikinki. Shin hakan ne ko ba haka ba ne? Tun da dai ni kafin ma wannan zuwan nashi watanni 3 da suka wuce, yanzu har nan ya zo har nan ya shaida min cewa ya sake ki saki ɗaya, wanda a lokacin muka yi ta tsammanin ma zuwanki baki zo ba sai yanzu." Tun lokacin da mai allo ya furta maganar mijinta ya zo, ta ji duk kuzarin nata ya ɗauke, yawun bakinta ya tsinke, gabanta ya shiga faɗuwa da ƙarfi da ƙarfi, sai kawai dai ta soma faɗin kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a cikin zuciyarta. Muryar mai allo ce ta dawo da ita hayyacinta, ya ce, Ke nake saurare, Wasila." Ta ɗago kanta idanuwanta cike da ƙwalla ta ce, "Eh kawu, ina da ciki." Ya yi jim kafin nan ya ce, "To masha Allahu, yanzu akwai aure a tsakaninku kenan, ko kuma bayan rabuwarku da shi ne cikin ya bayyana kanshi?" Ta goge hawayen da ke kunce a fuskanta ta ce, "Bayan mun rabu cikin ya fito." Shiru yayi yana girgiza kanshi kafin ya ce, "Gaskiya mana. Ya zo nan hankalin shi a tashe a jiyan, ni har ma na soma tunanin ko da akwai aure a tsakaninku, ashe shi saboda cikin sa ya biyo bayan ki. To babu laifi. Ai idan Allah ya sa Habibu ya dawo daga tafiya, tunda shi yake da namban wayar shi, sai ya kira shi shaida masa abin da ke da akwai. Amma magana zai ɗauke ki ya killace ki ki yi mishi rainon ciki duk bata taso ba. A nan ma za ki raini ciki ki kuma haifa lafiya ba tare da wata matsala ba insha Allah. Wannan dai haƙƙinsa ne, dole a faɗa mishi halin da kike ciki duk saboda jininsa da kike ɗauke da shi a jikinki." Kuka ta saka tana faɗin, "Dan Allah kawo, kar a faɗa masa, bana so, kawai dai a bari idan na haihu sai a bashi ɗan shi, ni bana so ya zo inda nake." Malam ya shiga kallon ta yana mamakin gursheshen kuka da take. "A'a, to ke yarinyar nan ba kya sa faɗa masa kina da ciki, me kike nufi ne kan wannan al'amari?" Duka duka a nan gurin na dakata, sai mu haɗa littafi na gaba, wanda a kamar yadda na faɗa muku insha Allah littafin nan dai Na 25 ne yanzu muka kammala, saura guda 15 a baya ko?